Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Tun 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 a fari nake nazarin so, na gane cewa da ke na yi dace. Zo ki faɗa mini sirrin so, zuci ta shaidan da kin iya zance.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Nayi Dace, wallafar Maryam Aminu. Harin ta ji ya kasa riƙe kujerar, ta maida suka faɗarsa. Mintuna da dama yana kisan ɗinta, sannan ya sake ta domin jan numfashi. Kanta ta sankuyar ƙasa cikin kunyar da ta zamar mata ado a wurinsa. Hannu ya sanya yana shafa labbanta da ya kumbura. Kallon hannunta yake yi tana wasa da yatsunta. Murmushi yayi ya ce, "Bar da na yi sallar isha ko?" Ban ɗaki ya nufa har ya shige, kanta na ƙasa. Wani ajiyar zuciya ta sauke. Bayan ya bar wurin, ta nufi kicin da kwanuka. Yana tafi hanyar masallaci yana tunanin Bilkisu. Bai yi tunanin za ta yi kunya haka ba, domin an ce mata waɗanda suka fara zurfi a karatu ba su da kunya. Sai dai kunyar ta zamar mata ado, wadda a duk lokacin da ta sunkuyar da kanta cikin kunya yana ƙara mata daraja a idonsa. Kafin ya koma, ta canja kayanta, ta saka na bacci. Riga da dogon wando ta sanya, ta yafa ƙaramin mayafi, tana gyara gadonta. Da kiɗinsa ya buɗe gidan ya rufe. Sannan ya kashe fitilu ya haura sama. Tana gama gyaran gado ya shiga ɗakin. Shi ma canja kaya yi zuwa na bacci, ya zauna yana kallonta tana karanta Alƙur'ani a hankali. Sautinta baya fita sosai. Bata ɗau lokaci ba ta rufe ta yi addu'a, sannan ta kalle shi ta ce, "Sai da safe." Kallonta yayi ya haɗe rai ya ce, "Haka ake yi?" Zare ido ta yi tana kallonsa domin bata fahimce shi ba. Hannu ya sa ya nuna gefensa alamun ta koma can. A hankali ta koma ta kwanta, ta ja abin rufa. Hannu ta kai za ta kashe fitila, ya ce, "Dakata." Kallonsa ta yi ta gefe, ta ji hannunsa na jan wandon jikinta, ba tare ta sani ba ta riƙe hannun nasa. Daga giran ya ce, "Ba an ce miki ba a kwana da miji da wando ba? Baki san hakan yana janyo wa mace da mijinta rashin jituwa ba? Na ji an ce ma yana kashe darajar mace a wurin mijinta." Ya faɗa yana ƙara jan wandon. Muryar ta ƙasa ƙasa ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi ni ban sani ba." Ya ce, "Babu komai, bar na gyara miki." Ta ce, "A'a, zan yi da kaina," ta faɗa tana ƙoƙarin buɗe abin rufar. Matso da kansa wuyanta ya yi, numfashi ya sauka a wuyanta, wanda ya sanya tsigar jikinta tashi. Ya ce mata, "Ki bari kawai, idan ke kika cire kunya za ki ji, bar na cire miki." Babu musu kuwa ta bar shi yayi abin da yake so. Rinsa ido na na yi na kasa motsi, saukar numfashinsa na ja kuma tuna cikin sanyin murya ya ce, "Buɗe idonki." Kin buɗe idanuwa na na yi, shi kuwa ya yaye abin rufar. Cikin sauri na janyo kafafuwa na na haɗe su da jikina, ido na a rufe. Ya ce, "Ba za ki buɗe idon naki ba kenan?" Gyaɗa kai na yi alamar e. "Oke," ya faɗa tare da zagayowa ta kaina, ya dawo yana facing ɗina. Kisan fuska ta ya fara yi, na ki buɗe idona. Ya jawo rigata, na saka hannu na ƙara tokarewa. Abubuwa ya fara karanto min wanda dole suka sa na buɗe idona, sai da ya gama kiɗansa tukunna na rufe idon nawa. Hannunsa ya sa ya shafi fuskata tare da kisan ɗina a goshi ya ce, "Buɗe idonki mana, ai na gama." Hannu na saka na sake rufe idanuwana, ya ce, "Ɗan yi murmushi mana." Murmushin na yi ba don na shirya ba. Tashi ya yi, sai kuma ya dawo ya ce, "Zancen wandon da na yi miki wasa nake miki, kawai ni na fi son ganin ki a haka ne, kin ji?" Tafiya ya yi, na bi shi da kallo, lallai ma mutumin nan wallahi na ɗauka da gaske yake, ashe kawai ra'ayinsa ne. Washe gari da wuri zan fita, tun ƙarfe 8 ne har zuwa ƙarfe 4, da tunanin abincin Hajiya na kwana. A ƙarshe na yanke shawarar Sale ya siyo mata kawai, tunda ko na yi ba lallai ta ci ba. Da asuba bayan mun yi sallah na hau gyare-gyare. Yana dawowa daga masallaci na same shi da maganar abincin. Na ce, "Maganar abincin Hajiya ne, kaga da wuri zan fita, kuma sai la'asar zan dawo, ko siyo mata za ka yi don Allah?" Tagumi ya zuba yana kallo na. Ya sauke numfashi ya ce, "Ban taba jin kin kira sunana ba, ko dai bani da suna a wurinki ne? Kin ga da ki dinga ce min kaga ko kuma in gara kawai ki ce Sale." Na ce, "To insha Allahu, yanzu dai yaya za a yi da abincin?" "Babu komai, zan siyo mata din, amma fa bana son sayan abincin waje." Na ce, "Ni ma bana so ka dinga saya. Break ɗinmu ƙarfe 12 ne zuwa ƙarfe 2. Da a ce Hajiya za ta yi haƙuri da zan iya dawowa a wannan awa 2n na yi mata abincin, to amma ba za ta karɓa ba."
Kaga yanzu ma ta ce kar ka sake kai mata sai dai ni. Fuskarsa naga ta canja, alamun bai ji daɗin magana ta ba. Kallo na yayi ya ce, Hajiya tana da haƙuri sosai, baki fahimce ta bane, sannan kuma na yi mata laifi na ƙin karɓar zaɓinta, amma inda za ki yi abin da take so ai za ku zauna lafiya. Tunda ta ce ke take so ki kai mata abincin, me zai hana na zo na ɗauke ki kaman ƙarfe 11:30 ki kawo mata abincin sai ki koma? Dukan abin da zai sasanta tsakanina da Hajiya ni shi nake so. To fa, a yau kam na fara fahimtar uwa ta fi mata, duk da wasu abubuwan gaskiya ne, amma ban ji daɗin goyon bayan Hajiya da ya yi ba. Na ce ba sa barin mu fito sai 12, musamman idan da akwai aiki a wurin, amma zan duba na gani, zan ce mahaifiyata ba ta da lafiya, za su iya bari na na fito. Hakan ya fi kam, idan kika yi mata abin da take so sai kiga ta sauko cikin sauƙi. Tashi na yi na bar masa wurin cikin takaici, na je na haɗa breakfast, ina ƙoƙarin dukkan abin da zan yi na kammala kafin 7. Sale na bacci, na ajiye masa abincinsa na fita a hankali domin kar na tashe shi. Ina wurin aiki ina tunanin Hajiya. Karfe 11 na nufi wajen supervisor ɗinmu na faɗa masa cewa mahaifiyata na asibiti. Mutumin na da fahimta sosai, ya bar ni na yi signing na fita. Sale na kira a waya ya zo ya ɗauke ni. Tare muka je siyo abincin. Dama akwai plus a motar tasa. Karfe 12 daidai muna cikin gidan, a waje ya tsaya na shiga da abincin. Hajiya na hakimci a falo ita da Sultana suna hira. Durƙusawa na yi na gaida ita kuma ba tare ta kalle ni ba. A gabanta na ajiye plus ɗin na ce, Hajiya, ga abincin. Kallo na Sultana ta yi ta ce, kai, baki je school bane yau? Na ce mata na je, dawowa na yi, amma dai yanzu zan koma. Ta ce okay, da Allah to idan kin ga rake a hanya ki taho min da shi, bari mu ga me kika dafa. Fried rice ce dama muka siyo da pepper chicken domin shine abin da ba za a gane ba. Bude abincin Sultana ta yi, ta saka hannu ta ɗebi kaɗan ta kai bakinta, ta ce kai, yayi daɗi kuwa. Plate ta ɗauko ta zuba, sannan ta zuba wa Hajiya. Ɗaga mata hannu Hajiya ta yi alamun ta ajiye. Ko a jikinta ta ajiye na Hajiya ta fara cin nata. Zama ne na takure har kusan minti 15 sannan na tashi na ce zan koma makaranta. Sai kin dawo, Sultana ta faɗa tare da ɗaga min hannu. Hajiya kuwa ko kallo bai ishe ta ba. Wannan abu yana bani mamaki. Yakin nan akan Sultana ake yin sa, amma yarinyar ta fi kowa bani muhimmanci a gidan. Jumana kam har mantawa nake yi da ita. Bangare na na nufa na kwanta na huta, na yi wa Sale girki sai ƙarfe 1 sannan na koma makaranta. Sai da dare sannan ya shigo min da plus ɗin abincin, banda wanda Sultana ta ci babu abin da aka sake ɗiba a ciki. Kallon sa nayi na ce, yanzu ya za a yi da wannan? Ajiye shi kawai, ya faɗa tare da kwanciya akan kujera. A fridge na saka na dawo na zauna na ce, gobe weekend me zan dafa wa Hajiya wanda take so? Ya ce ki yi mata tuwo, na san za ta ci. Ka tabbata? Tashi ya yi zaune ya ce, haba, yanzu gobe Saturday ki fara tunanin yadda za ki kula da mijinki amma kina ta abinci, zo nan ki zauna. Hajiya idan ta ga dama za ta ci abincin. Gobe ne ma sai ƙarfe 11 zan fita, kin ga za mu huta dukkaninmu. Zama na ya gefensa ya haɗa da jikinsa. Wani fim ne muka fara kallo wanda ban san sunansa ba. A haka muka zauna har na fara bacci. Ɗauka na yayi a hannu ya kai ni ɗaki ya lulluɓe ni. Ina jin sa ya fita ya koma ya ci gaba da kallonsa. Na yi bacci sosai kuma na huta sai wajen ƙarfe 10 sannan na farka. Ina tashi na haɗa mana breakfast da sauri-sauri sannan na ɗaura tuwon Hajiya. Tuwon alkama ne na yi da miyar kuka domin Sale ya ce min shi ne take so. Zubawa na yi na nufi ɓangaren Hajiyar. Jumana na gani kwance akan kujera, Sultana na zaune a wurin kafarta. Cikin damuwa Hajiya ta ce, wannan barin ya fara damuna wallahi, shi wannan asibitin da kuka je me suka ce miki? Ta ce sun bani magani sannan sun ce idan na samu wani akwai allurar da za a dinga yi min duk bayan sati 3. Ta ce to Allah ya ƙara sauƙi. Na ce Hajiya ina wuni? Lafiya lau, kin tashi lafiya? Ai je na yi kamar mafarki, wai yau ne Hajiya ta amsa wa gaisuwa har da ƙari. Ina amsa mata na gaida su Jumana, na ce da ita ya jikin nata? Allah ya ƙara sauƙi. Ta ce amin. Yanzu ya yi Jumana wannan barin ba zai kawo matsala ba, na huɗu fa kenan sun ce zai kawo, to yanzu ya za a yi? Ai ba yi na bane, ni wallahi yunwa ma nake ji. Ajiye plus ɗin nayi na ce Hajiya ga abincin nan. Sai yanzu ne Hajiya ta lura da ni a wurin, cikin isa ta ce min menene a ciki? A durƙushen da nake na buɗe plus ɗin na ce tuwo ne. Kallon Jumana ta yi ta ce za ki ci tuwo? Zan ci. Kicin Hajiya ta nuna min ta ce na ɗauko plate da cokali. Plate uku na ɗauko na zuba musu na miƙa musu. Yau dai Hajiya ta ci abinci na. Daɗi kamar na yi ƙwalla. Tuwon da suka rage Jumana ta ce a ajiye mata an jima za ta ci.
Na ɗan jima a ɗakin duk da ba wani abu na ce ba, suna ta hirarsa akan Jumana. Ni kaina na tausaya mata. Aurenta shekara 2 kenan, amma duk lokacin da ta samu ciki sai dai ya zube. Addu'a na yi a zuciyata, Allah kar ya haɗa ni da irin wannan wahalar. Daga ranar Hajiya bata sake cin abinci na ba, ƙarshe ma cewa ta yi na daina dafawa ba ta so. A haka dai na ci gaba da rayuwa a gidan, idan abin Hajiya ya motsa ta huce a kaina. Kewar 'yan uwana da iyayena ta kama ni sosai, musamman duk ranar Lahadi da 'ya'yan Hajiya ke haɗuwa a ɓangaren ta ana hira. A nan nake jin kamar na haƙa rami na binne kaina. A wannan lokacin nake ganin amfanin auren ɗan uwa, ko da a ce babu soyayya a tsakani. Wata 2 da aurenmu, amma zaman gidan duk ya ishe ni. Sale kuma sai dai ya ce na yi haƙuri, ko maganar ma baya son na dinga yi. Duk na rame. Hakan ya sa Sale ya ce zai kai ni na ga gida. Ranar tun asuba na kasa komawa, zumuɗi duk ya cika ni. Karfe 9 na safe na gama shiri na, na takura masa akan ya kai ni gida a lokacin. Ko da muka isa gida, cikin sauri na shige na bar shi a waje. Sallama na doka a falon. Jabir ne da Baba suna breakfast. Cike da fara'a suka juyo gare ni, Jabir ya ce, "Ƙanwata ke ce?" Ni ce mana yaya. "Baba, barka da safiya." Baba ya amsa cike da fara'a, "Ya mutanen gidan?" Na ce kowa lafiya. Jabir na kalla na ce, "Ina mama?" Ya ce ina ga ta shiga wanka, wannan zuwa haka babu sanarwa, ina shi Salen yake? Na ce yana ajiye ni ya juya, wai sai an jima zai dawo. Zama na yi muka fara hira da su har mama ta fito. Ficewa suka yi suka bar ni da mama, muna gaisawa ta ce, "Baki da lafiya ne na ga duka kin zuke?" "Lafiya ta kalau mama, kawai zirga-zirga ce da aikace-aikace." Ta ce, "To ki rage aikace-aikacen nan da kike yi, ki dinga samu kina hutawa." Na ce, "To mama, zan rage, ya sa da an jima zan shiga na gaishe su." Na yi saurin canja hirar, duk da ina da abubuwa da dama a raina da nake son na fitar, amma ba yanzu ba. Wata 2 da aure na, na fara kawo mama matsala ta, za ta shiga damuwa sosai. Tambayoyi mama ta dinga yi min akan Hajiya da su Jumana. Cikin dabara nake amsa mata har ta gamsu akan cewa ba ni da wata matsala. Sai dare Sale ya zo ɗauka na, ji nake yi kamar na yi kuka, har zazzaɓi ne ya saukar min a hanya saboda damuwar me zai faru gobe. Washe gari na gama aikace-aikace na, na shiga gidan Sultana. Ta zo min lokuta da dama amma ni ban je mata ba. Yau na samu lokaci na ce ya kamata na je. Sallama nake yi amma shiru. Dubawa na yi na ga babu motar Usman, alamun ya fita. Sannan na koma na sake sallama. Amsawa Sultana ta yi, ta fito daga ɗaki da abin pregnancy test a hannunta. Zama ta yi tana juya abin a hannunta ta miƙo min ta ce, "Wai ya ake duba wannan abin ne? Na kasa ganewa." Karɓa na yi na kalla. Murmushi ne ya sauka a fuskata na ce, "Congrats, positive ya nuna. Akwai kenan?" Na ce mata eh. Ta ce, "Oh my God, ciki a wannan lokacin dan Allah mutum ko hutawa bai gama yi ba. Tun last week nake jin jikina babu daɗi, shine na karɓo a wurin Jumana na gwada. Allah ban shirya yin ciki yanzu ba sai irin nan da wata 6n nan." Miƙa mata abin nai na ce, "To ba sai ki gode wa Allah ba, idan kin haihu ai hutunki ne, sai ki ga kin ɗauki lokaci baki sake ba. Allah ya sa to, kefa ko hutawa kike yi?" Na ce a jira dai nake yi nima, kowane lokaci a shirye nake. Ta ce in fa na san irin ku masu karatun nan yawanci kun fi so sai kun gama ku haihu, ba saura shekara guda ba, gara ma ki huta abinki. Ta ce ni fa kin ga ba da matsala da wannan, ko ni ce nake karatu wallahi ba zan haihu ba sai na gama. Yanzu ma idan Allah ya kawo min wannan sai na shekara 7 kafin na kuma wani. A tsari na yara biyu kawai sun ishe ni, ki bari ki gama karatun ki tukunna kafin ki tara yara. Dariya na yi mata kawai na ce to, amma ni kam ba zan iya jira har na ƙare karatu ba. Ina matuƙar so na ganni da baby a hannuna. Duk da cewa wannan magana ce da muka yi ta mumu biyu, ban san cewa za ta zama sanadin tasowar gagarumar matsala gare ni a wannan gida ba. Ko da na koma ɗaki zama na yi na fara lissafin ciki, idan na samu yanzu yaushe zan haihu, me zan fara haifa, wasu irin kaya ya kamata na saya na bebi. Ina ta lissafi na har Sale ya dawo. Turare na fesa na goge fuskata na fita ɗan tsakar gidanmu ina tsimayen shigowarsa. Da a ce gidanmu ne mu biyu da fita zan yi na taro abuna. To amma a nan babu wannan damar. Tattara skirt ɗina na yi kamar wadda za ta yi gudu, yana shigowa na ɗane bayansa. Cikin sauri ya saki jakar hannunsa ya riƙe ni ta baya. Dariya yayi ya ce, "Ko nauyin jikinki ba kya ji idan kika faɗi fa?" Cakulkul na yi masa a gefen kunne na ce, "Ai na san zaka tare ni. Sanda zuwa, yaya aiki?"
Ɗaki muka nufa, ya yayi na sauka amma na ƙi, sai da ya fara juyi da ni a baya na ji kaina yana juyawa tukun, sannan na ce ya tsaya zan sauka. Zama muka yi akan kujera ya ce, "To ya kike?" "Lafiya lau nake, yaya aiki?" "Alhamdulillah, me kika dafa mana ne yau? Yunwa nake ji." Tashi na na ce, "Bar na ɗauko abincin kafin ka rage kayan jikinka." Amsawa yayi da to. Ya nufi ɗaki, ni kuma na nufi kicin. A dining table na shirya komai, na zauna a falo ina jiran fitowarsa. Fitowa ya da jallabiya ya nufi dining ɗin ba tare da jira na ba. Kafin na je har ya zuba abincin ya fara ci. Cikin murmushi na ce, "Da alama kana jin yunwa sosai." Ɗagowa ya kalle ni ya ce, "Ba za ki ci ba?" Shafa ciki na nayi na ce, "Abincin baya raina yanzu." Hannuna ya kalla da ke kan ciki na ya kalle ni. Wani murmushi na ga ya sauke, ya matso kusa da ni ya ce, "Akwai abin da ake shirin faɗa min ne? Ni dama na ga yau walwalar ki ta daban ce, to yaya ake ciki?" Ya kalli ciki na ya kashe idonsa ɗaya. Tagumi na ce, "Wai taya ka iya kashe ido ni ban iya ba?" Ya ce, "Ai ina gama a wurinki na koya, baki ce komai ba, tun da kuma hannunki na kan cikinki." Dariya na ce, "Kai, ba ciki ne da ni ba, amma ka san me, Sultana tana da." Ikon Allah, saura ke. Ɗaura kaina na ya dining table ɗin na ce, "To sai ka ƙara ƙwazo mu haihu tare da Sultana." Ya ce, "Karki damu, yau za mu kwana muna ibada babu bacci." Haka nake son ji mijina, na faɗa tare da shafa bayansa. A haka har aka ƙara ɗiban kusan wata guda ina ta zuba ido na ji alamun ciki amma shiru. Na yi amfani da PT lokuta da dama har sai da Sale ya gaji ya ce na bari, na fiye gaggawa. Aure wata 3 amma duk na damu kaina. Ni dai ban damu ba, amma dai na san ɗoki ne kawai. Ina zaune mun fara hutu a yau, wanda daga wannan hutun kuma zan shiga shekarar ƙarshe a karatuna. Ina kwance ina danna wayata na ji bugun gida. Ba tare na tambayi waye ba na buɗe. Sultana na gani a tsaye, idanuwanta sun yi jajir, tana goge hancinta alamun kuka ta sha ko kuma take kan sha. Cike da damuwa na buɗe gidan na ce, "Subhanallah, Sultana, lafiya kuwa?" Gaba ta yi ta bar na tsaye, binta na yi a baya. Na same ta ta naɗe kafafu a kan kujera tana ci gaba da shishshekar kuka. Zama na yi na dafa ta cike da fargaba na ce, "Menene ya faru kike kuka haka, rasuwa aka yi?" Bakin cikin ɗa namiji ai ɗaya yake da rasuwar. Haba Bilki, me yasa Usmanu ba zai fahimce ni ba? Me yasa maza ba su da adalci? Ni fatin da na samu cikin nan yake min wani gani gani. Da na ce ba na son yin girki, abincin Hajiya nake so, kullum yana karɓowa. Amma na ce zan yi girki me yake so, wai kar na bawa kaina wahala, ko ina ruwansa da wahala ta. Sannan kuma na ce ba na son turarensa, shine ya fesa a ɗaki ya rufe ɗakin, kuma ni yanzu ba na son ganin fuskarsa. Na ce mu raba ɗaki kawai, wallahi ba zan iya ba. Ni dai zuba mata ido kawai na yi, na rasa ina magana ta dosa. Can na ce, amma kuwa bai kyauta ba. Ai kamar na kunna ta ta dinga zubo laifuffukan ya Usman, wanda idan aka duba da kyau laifinta ne. Amma abu na ciki ba za a ce laifinta ba ne, hakan da take ma burge ni take yi sosai, ji nake yi ina ma a ce ni ce, ina tunanin yadda take ji a ranta. Sai da ta gama yi min bayani ta sannan na ce, "Kar ki damu Sultana, zan ma ya Usman magana kuma zai fahimta, kin ji, ki yi haƙuri, kin san mazan nan sai a hankali." Cune fuska ta yi ta ce, "Ni sunan sama tayar min da zuciya yake yi, kina da abin zaƙi?" Bana rabo da abin zaƙi, haka na ɗauko mata ɗan cookies ɗin da Sale ke siyo min da kuma cingam ɗin da na siyo. Kaf kwalin cookies ɗin ta cinye, ta saka cingam ɗin a bakinta. Ni dai binta nake kawai da ido, domin ita kaɗai sai tsaki take yi, wannan za a yi masifaffen ciki. Zoɓo na ɗauko mata nan ta sha ta hausanti, ta fi minti 5 tana zancen zoɓon nan. Sai da ta sha jarka ɗaya da rabi sannan kuma bacci ya ɗauke ta. Sai a zahar sannan ta farka ta yi sallah ta sake komawa, tunda na san ba girki za ta yi ba ban tashe ta ba. Ina shirya abincin rana na ji Usman na kwankwasa gidana. Hijabi na saka na buɗe maka gaisa. Ƙasa ƙasa ya yi magana ya ce, "Tana ciki ko?" Na ce, "Eh, bacci take yi." Sauke ajiyar zuciya yayi ya ce, "Alhamdulillah, dama ba wani baccin kirki take yi ba a gida, kwana take tana mita, ke ma ta yi miki ko?" Dariya nai na ce, "Kwarai kuwa, amma ai ka san sai ka yi haƙuri da ita." Dafe kansa yayi ya ce, "Ai dama Sulti sai haƙuri, abin ne yayi yawa. Yaya za a yi ta ce za ta koma wurin Hajiya wai ba ta son gani na?" Na ce, "Eh, haka za ka yi haƙuri har ta dawo da son ganin naka, ko dai bata koma wurin Hajiya ba ka ba ta dama don kanta za ta sauko." Ya ce, "To shikenan, Allah ya raba su lafiya, a huta lafiya, na gode ko?" Na ce, "Babu komai." Tafiya yayi na koma, ina shiga na ji muryar Sultana na cewa, "Yaya Usman ne ko?" Dafe ƙirji na ya tsorace na ce, "Kai, wallahi na ɗauka bacci kike yi, ni har kin tsorata ni." Tsaki ta ja ta ce, Idan ma ƙarata ya kawo miki, can dai ku ƙarata, in dai ba za mu raba ɗaki ba, daga nan wurin Hajiya na yi. Na ce a'a, dole yayi abin da kike so, ai hukuma sai da lallashi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta faɗa,
Zuciya ta faɗa,
ke ta kayin biɗa.
Kai ta kayin.